Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 shekara ta 2023, muna tare da ɗan Aliyun ɗan Shago, ɗan dambe na ɓangaren Jamus wato Arewa. Kuma ɗan Aliyun ɗan Shago ba bako ba ne a wannan zaure namu na Mu Tattauna. A wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 shekara ta 2023, ɗan Aliyun ɗan Shago ya zo da batutuwa wanda ba irin batutuwan da muka saba tattaunawa da ɗan Aliyu ba ne, wasu sababbin batutuwa ne ɗan Aliyun ɗan Shago ya zo da su a wannan zaure namu. Sai dai batutuwan na san masu kallo za su ba ku mamaki. To bara mu ji daga bakin ɗan Aliyun ɗan Shago wani irin batutuwa ɗan Aliyu ya zo da su a wannan zaure namu na ban mamaki da ban al'ajabi. In aka shiga cikin wannan tattaunawa, masu kallo za ku ji abin da ɗan Aliyu yake tattare da shi. Ɗan Aliyu, barkanka da shigowa wannan zaure.
To, barka gare.
To ɗan Aliyu ɗan Shago, ka neme ni tun jiya, kuma na san batutuwa kake da su a bakinka bila adadin. Ba abin da muka saba tattauna ɗan Aliyu ba ne yau za mu tattauna da shi, wasu abubuwa ne daban wanda za mu tattauna ɗan Aliyu. Ɗan Aliyu, me ka zo da shi wannan zaure namu na mu tattauna?
To, assalamu alaikum, da fatan ina ma kowa fata alkhairi ta safiya Asabar. Manya da yara, masu yawan maza da mata, ana ma kowa fatan alkhairi, kuma yana sa ma kowa tashi lafiya. To ni dai ba abin da ya kawo ni sai akan ƙungiyar damben Kano, ɗan Liti kenan. Yawwa, ni ɗan wasan shi ne. Ɗan wasan shi ne duk abin da kuma
Ƙungiyar damben Kano, wato Mamman Bashir Ali take mai gidan damben jihar Kano kuke?
Mamman Bashir Ɗan Liti shi da kanshi nake magana.
Na'am, to ina tare da kai.
Eh. Yawwa, mu ƴan wasan shi ne. Duk shekara muna zuwa muna yin festival. Ko ba gaskiya ba? Yawwa, abokan wasa na da dama, su Ali Kanan Bello, su Autan Ɗan Bunza, su ga su ne da sauransu, su Ramadan haka, suna da dama dai, ko ba gaskiya ba? Amma wani abu ne aka yi min wanda domin Allah na yi haƙuri, kuma na yi haƙuri, abin haƙurin na ga yana so cutar da ni. Shi ya sanya na zo zan gaya ma duniya abin da ke tafiya.
Me yake tafiya to?
Yawwa, wata ɗaya, wata biyu, wancan watan 10, ai watan 11, ai watan 10, watan 10 an yi biya.
Na wannan shekara ko kuma Na shekarar ta gabata?
Na wannan shekarar. Na wannan shekarar. A gane? An yi biya dukkan abokan wasana, ba wanda ba a biya ba.
Dan Aliyu, kafin mu nutsa cikin wannan shiri, ka ce an yi biya.
Eh.
Wasu ba za su gane wani irin biya aka yi ba.
Salary.
Salary wani iri?
Albashi haka.
Dama ana biyan yan dambe albashi?
Dama ana biyan yan dambe albashi.
Ta wannan ɓangare?
Eh, in dai kana haka kamar damben support haka na gwamnati haka.
Na fahimce ka kenan, festival kake nufi ko kuwa?
Festival kenan shine.
Na'am.
Yawwa, ni dan wasan jihar Kano ne.
Na'am, yau to haka banda nake so in ji.
Dan wasan jihar Kano ne, Kano nake buga ma wasa jin shekara. Yawwa, to kuma dan abin da Allah ya yi, muna tafiya muna tafiya, wancan sil wancan shekaran wanda Allah ya sanya na ci gold medal. A gane? Ba a yi mamu award ba. Ba a yi mamu award ba. A gane? To sai aka je aka ce aka kai mu ana dan biyan mu don wata, ana biyan albashin mu, ana biyan albashin mu. Ka gane? Sisil ko mu ƙara zuwa. Sai Allah ya sanya ban ci gold ba, na ci bronze. Kaga na kawo gold, na ci bronze. Kaga ai na yi abin kirki.
Kai, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? To amma wata ɗaya ba a biya ni ba. Wata biyu ba a biya ni ba. Ba wai da kuɗin na dogara ba. Ko ba gaskiya?
Haka ne.
Ba da kuɗin na dogara ba. Allah ya ruha min asiri da wannan kuɗin da babu wannan kuɗin zan iya rayuwa.
Dan Aliyu ɗan Shago, wannan albashi da ake biya wanda gwamnatin jihar Kano take biya, a'a, menene yasa ka ambaci Mamman Bashir Ɗanliti a ciki? Shin shi yake biyan ka ko kuma jihar Kano take biyan ka?
Jihar Kano ke biya na, kuma shine kai mu, shine jagoran mu, shine coach ɗin mu.
To me yasa ka ambace shi?
Abin da ya sanya duk abin
Bayan jihar Kano take biyan ka, me yasa ka ambaci Mamman Bashir Ɗanliti?
Duk abin da ya faru a ɗan wasa ya sani. Yanzu ya na ai a zo a ce ni kamata akwai wanda ba su jarumta da ni ba a cikin abin nan, kuma su ana biyan sai har yanzu. To ni ya akai kowa ana biyan shi amma ni ba biya, sai a ce matsala, wata matsala.
Duniya za su ta ji wai kuɗin nan ma nawa ne ake biya Ake biyan ka duk wata? Sannan kuma wata nawa aka yi ana biyan ka, wata nawa ne aka yi ba a biyan ka?
Eh, ban iya cewa ga lokacin da ake biya na ake biya don gaskiya an ɗauki lokaci. Amma wannan lokacin ne sai kuma ban san laifin da ne ba, ban san me abun yi ne ba, aka ja ka dakatar da ni.
Bara mu sake dawa baya. Wata nawa shi albashin nawa ne ake biyan ka a wata?
Wannan ake biya naira 55,000, amma a cikin 55,000 ɗin nan ake biya na. Shi ɗan yana kira mai ce mu tura mai naira 15,000 a cikin, kaga abin da mu 40,000 Naira 40,000.
Kuna tsira da naira dubu arba'in da biyar kenan ko? Kuna tsira da naira 40,000.
Muna tura mai naira 15,000.
Su ita naira 15,000 da kuke turawa, me ake da ita?
To wannan ne ban sani ba, ban san abin da yake da wannan 15,000 ɗin ba. Wani sai ke ƙara ma ko shi ke amfani da su, wannan ne ban sani ba. Amma fi sabilillahi, an kallo kudu ko gurmaɗa, ku tsaya ku fahimci wannan abu. Ni dai ban san laihin da ne ba. Ya za a ce ana biyan Autan Ɗan Bunza, ana biyan Alƙanan Bello, ana biyan Ramadan, ana biyan Bahagon 'Yan Sanda, ana biyan an sai yan kokowa dai abokan mu dinga sunan dai. Wa'annan su ba a Nijar ba, a cikin Kano suke ba, a Nijar suke. Duk shekara suna iya zuwa.
Su ma duk sun je festival.
Duk sun je. To amma ni me ya sanya a ce duka kowa ba a samu Allah ba sai ni? Wani dalili nake so in ji? Laifin mi nayi?
Yanzu Dan Aliyu, wannan wannan albashin Wannan albashin wata nawa kai ba a biya ka ba?
Haƙƙina ne, gumina ne. Wata 2 ba a biya ni ba.
Yanzu Autan Ɗan Bunza da kace ana biyan sa, Ramadan da kace ana biyan sa, Ali Kanin Bello da kace ana biyan sa, Babu 'Yan Sanda da kace ana biyan su, duka ka kirawo su, ka ji su duk an biya su a wannan watannin?
Duk na kira, sun ce daga laifin ɗan Liti ne. Duk sun abin da aka yi sun sani shine. Duk abin da aka yi an ce ɗan Liti ne.
Sun ce laifin ɗan Liti ne. Ya a'a, to ya rikin an bashi kuɗin shi yake riƙe, ko kuma dai ya je ya ce jihar Kano ta daina biyan ka?
To Duk yanda wannan kuɗin nan suka ya sani. Ai an mai sakare mai saurare ba sakare bane ba. Ba gaskiya ba. Wannan ba wani zo bai da in ci mutunci shi. Ku tsaya ku fito a domin Allah yan kallo. Abin da aka yi ni an mun adalci ko ba mun adalci ba? Ni dai ba da kuɗin nan da gora ba. Amma abin da aka yi mana ni tsakanin da Allah ya bata mana shi, sun yanzu zan faɗi wa duniya.
Dan Aliyu Dan Shago, shekarar da ka je ka ciyo gold a festival, ka ciyo jihar Kano gold. Kuma wannan shekarar ka ci silver ne ko?
Na ci bronze.
Eh, ka ci bronze a wannan. To duk shekara ana canja salary ne, ko kuma na wancan shekarar ne da ka ciyo gold shine ake biya, ko kuma an hada da wannan wanda ka ciyo bronze ne ake hada ana biyan ka, ko kuma dai a'a, duk shekara? Duniya ta so ta fahimci yadda abin yake kara, domin ita su al'umma su kowa adalci tsakaninka da shi Mamman Bashar Ɗanliti da kuma kai, ko aiwa juna adalci, za a gane cewa a'a, wannan albashin da ake biya na wancan shekarar da ka ciyo shi ka ci gold, ko kuma na wanne ne?
To ai gabaki ɗaya duka mu ba za mu fahimci, duka yan wasan namu ba mu fahimci abin da kake magana ba. Wancan shekaran ana biyan mu, wannan shekaran ma shi kuma ana biyan mu.
Idan ka ciyo gold, ko da wata shekarar ka je baka ƙara ciyo musu jihar
Award ake yi, ka gane? Award ake yi. Kuma wancan shekarar da muka ci, ka gane? Wancan shekarar tun Ganduje na mulki, ba mamu award ba. Award ɗaya aka yi.
Shi ma award ɗin kuɗi ake biya?
Eh, kuɗi ake bada. An ce in ka ci gold za a baka 1 miliyan, in ka ci bronze za a baka 500,000. Amma har yanzu labari ne.
1 miliyan ɗin ka karɓa ko kuma karɓa ba?
A'a, an bada ba a bada ban sani ba.
500,000 ɗin fa?
Ita ma ba a bada ba.
Ita ma baka karɓa ba?
Eh.
To shi wannan albashi wato kaman albashi ne kenan wanda gwamnati ke bada in kai mata ƙwazo a jiha.
Shi wannan albashin an ce hatsarin rayuwarka.
Na'am.
Amma ni abin da nake yawa magana, wannan kuɗin ban dogara da su ba.
Haka ne.
Bakin cikin da nayi, a zo a ce ana biyan yan uwana sun san abin da ke tafiya. Duk na tambaya na ce wai me ke faruwa, da suke ce in bincike ɗan Liti. Duk abin da yake ce ɗan Liti ya sani. To ni kashi ne mai abin da makoko.
Dan Aliyu, tun lokacin da ka ga albashin ka ya tsaya na tsawon wata 2 ko?
Eh.
Ka kira Mamman Bashar Ɗan Liti, kai masa magana ce a kuɗi na ya tsaya, jihar Kano da take biya na albashi, kuɗi na albashi na daina gani har tsawon wata 2, ko kuma baka kira shi ba?
Na kira shi haya ƙirga.
Me ya ce maka?
Mun yi wa da shi, mun yi wa da shi. Wani lokacin ma sai ya ce min wai in je banki. Na je banki, duk abin da aka san cewa wallahi dakatar da ni aka yi, ba wani magana wai a ce wai duk wanda aka biya sai kuɗin sun shigo. Na je banki, ya je ya ce in je in duba statement ɗina daga nan watan da aka fara biya na. Daga 25 ga wata, 26 ga wata, ko da wani lokacin na je duka na ɗauko statement na tura mai. Amma har yanzu labari ne. Still na kira shi, ya ce mai na Lagos. Na tura mai, ya ce bai gani ba. Na tura Fiyalu, na ce Fiyalu da Allah shi ma ɗauki abin nan ya tura ma Aliti. Ya ce ba zai ma tura mai, zai je nuna mai ido gana ganin ido ga ko ba haka bane ba?
Haka ne.
Ka gane? To ne ina yawan kira shi, ina yawan kira shi, gani ki kamar takura mai nake. Ka gane?
Eh, Dan Aliyu, bara mu ƙara dawowa dai akan wannan magana ta albashin jihar Kano.
Tunda wannan abin ya tsaya albashinka, ka je jihar Kano, ka je ma'aikatan wasanni, ka yi musu ƙorafi?
Yawwa, ai wannan ba ni ke da kaina ba. Shi ɗan Litin shi ya kamata duk abin na kira shi na ga mai tun lokacin da abin nan ya faru. Na kira nake ga mai kaji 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 kaji. Saboda ana biyan albashi na rantsa da girman Allah ko ba shi wasu ya sanya wani ya kira ne ce in tuno mai naira 15,000 ɗin da ake turo.
Kuma kana tura.
Wani kuma lokacin kafin ma ya kira ni, saboda ban son a takura ma, zan cire kuɗin nan in ba wanda in ce da Allah ga lamba akawun nan, wani ya kira turo mai lamba akawun ya tura. Ba a taɓa yi ba, an kuma an taɓa cin rana wanda ba tura wannan kuɗin ba gaya ba.
To yanzu ɗan Aliyu ɗan Shago, tunda kana zargi cewa
Kamar ba wani magana zargi, magana ce gaskiya.
Ai zargi kake yanzu albashin ka ya tsaya, kana zargin cewa Mamman Bashar Ɗan Liti ne yake da, ai kaga tunda ba ka kama shi wani hannu da hannu cewa daga laifinsa ba ne, za mu ce zargi kake.
Daga laifin wane ne?
Abinda nake maka nufi, tunda yanzu ba za mu ce ai lalle shi ne ba, amma za mu ce ana zargi, ko ba haka ba ne? Tunda zargi ake cewa daga laifin daga shi Mamman Bashar Ɗan Liti ne mai gidan damben jihar Kano. Yanzu me kake so Mamman Bashar Ɗan Liti yayi? Sannan me kukanka ga gwamnatin jihar Kano?
Ni abin da nake so, ni miye ne mai wani laifi ne mai akan wani harkar da aka tsaye min kan biyana. Eh, duk abin da ake so akan harkar wasan nan na yi. Akwai wanda yake tsammanin ma an tayi wasan nan ba su yi ba, sai ni Allah ya ba. Me ya kamata a yi? Wani in laifi ne zai kira ne, kaji kaji abin da kai. An bai kamata ba a ce man wannan kawai a ga duka wannan ma ba su yi jarumta ta ba, wannan su ƙoƙarin ne ba, a ce ana biyan su sai ni kuma. To miye na yi?
A cikin waɗanda ake biya makila akwai wanda ba su ciyo ba, akwai wanda ba su ciyo gol ba.
Da dama. Da dama.
Kuma ana biyan su.
A.
To masu kallo, ku ci gaba da mu a wannan tattaunawa da muke da ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan dambe na ɓangaren Arewa, wanda yake kokawa ga albashin da ake biyan sa wanda gwamnatin jihar Kano take biyan sa.
Kuma in kai ka Ka gane?
Na'am.
Ni wa wannan kuɗin da ake biyan mu, na rantsa sakin da ke busa mallan washi ko gaba na babu ba su, wallahi ba su na dogara ba. Na gaya ma abin da ke ɓata min rai.
Dan Ali, baka ganin kila tunda kai ana ganin kila kai mai ƙarfi ne, kila wasu wanda ba su kai ƙarfi ba ake ba wannan kuɗin?
To ni wannan gumi na ne, wahala ta ce. Har gobe har jibi sai in na ce na yahe. Allah ya sani ba wanda ya kama ma in ba Allah ba. Eh, da daɗi da babu daɗi na sha wahala. Ka gane? Duk abin da yanzu aka ma in cewa ne Allah ya bi min haƙina, Allah sai ya bi min haƙina, haƙina ne.
Gaskiya.
Har ƙarshen rayuwata, saboda an san gumina ne. Ko ba gaskiya ba? Amma shi ya tsaya ya duba ya gani abin da ya dace ko bai dace ba.
Yanzu dan Aliyu ɗan Shago.
Eh, duk abokaina suna jin baƙin cikin abin da aka yi ma.
Yanzu dan Aliyu.
Ko ba haka ba ne?
Dan Aliyu, yanzu wannan gwamnatin jihar Kano take biyan ka wannan kuɗi. Me ya kukan ka gwamnatin jihar Kano?
Gwamnatin jihar Kano suna biya. Abin da nake
Eh, na san misali a ce a kaddara ce suna biya. Me kake so gwamnatin jihar Kano ta yi a wajen karɓar maka haƙƙinka?
Ya ɗau mataki wanda suka saba yi ga sabon gwamna yanzu. Abba Gida Gida. Ni ɗan wasan jihar Kano ne. Amma ni ana taushe mu haƙi akan wahalar da na sha. Award bi ba ai ba. Award bi ba ai ba, kuma duk abin da aka je Allah na ba mu nasara muna yi.
Dan Aliyu, bara mu dawo kan wannan miliyan 1 da kuma 500,000 ta bronze. Miliyan 1 wanda in ka ci silver, in ka ci gold za a baka, da kuma wannan miliyan 1, ka ji kishin kishin cikin 'yan wasan da kuka je cewa an ba wani, ko kuma ka ji kishin kishin cewa cikin 'yan wasan ku an ba wani wannan 500,000?
Gaskiya ban saurara ba, to saboda ka gane duk abin da za mu 'yan wasa ba neman mu za a ba, sai dai kawai in za a ce za a tafi wasa za a neme mu. Ko ba gaskiya ba? Yawwa.
Akwai abin da kuke zargi?
Bari in kai ka, akwai 'yan taekwondo wanda abokaina ne. Duk wani support na jihar Kano wanda ke wasa da muke haɗa da su can wajen festival, ina da su, duk abin da ke tafiya suna gaya ma. A gane?
Akwai abin da suka ce maka?
Wajen
su 'yan taekwondo akwai abin da suka gaya maka na shi wannan kuɗaɗen cewa su an ɓangaren su an ba su, tunda ku 'yan damba ne, su kuma 'yan taekwondo ne?
To ai da 'yan damba ne 'yan taekwondo duka gabaki ɗaya jihar Kano ke biyan mu.
Na san jihar Kano take biya. Abin da nake nufi, waɗannan kuɗaɗe din, musamman wannan 500,000, tunda shi albashi da ake biyan ka 55,000, amma kana tura 15,000, kana riƙe naira 40,000, ka san cewa ana biyan sauran 'yan uwanka. Haka ne?
Haka ne.
Ana biyan sauran 'yan uwanka, kai ne dai albashin naka bai zo ba na tsawon wata 2. Wannan miliyan 1 din da kuma 500,000, a cikin sauran 'yan taekwondo ko 'yan dambe 'yan uwanka, akwai wanda kaji an ce ya karɓi wannan kuɗin amma kai ba a baka ba?
A'a, tun wancan ne tsohon gwamna wanda ya auta yanzu zai ba ƙara yi.
Wanda Ganduje.
Eh, ba wanda aka ba har
Ba wanda har yanzu, ba wanda aka ba, ba wanda aka yi award yanzu gaskiya. Shekara 2 kenan. Shekara 2 a waɗanda har yanzu ba ya ba. Inda an yi sai na si. Ka gane?
Haka ne.
Amma duk abin da ke tafiya na harkar wasannin Kano, ni in ba a gaya ba ina jin labari, saboda ina da abokai sosai a jihar Kano. Abin da nake son ka gane, ni ma ba abocin zaman Kano ba ne. Illa in je shawagi na sati ɗaya sati biyu in wuce, ko ba gaskiya ba? Kuma ina dambe Kano sosai yadda ba tsammani. Duk inda ake so, duk wanda kuma ake so a buga a jihar Kano na buge shi. A gane? Amma ni abin da nake so mutane su gane, yan kallo, ni dai ba na ya ba idan in ci tara ɗan liti. A gane? Ni akan haƙi na ne, ni ban san dalilin da ya sanya haƙi biya na ba. A gane? Amma in suna ra'ayi ne in hidda ra'ayin wa'annan kuɗin.
To dan Aliyu, baka gani kila ko kai wani ko kai wa shi, tunda shi kamar shine shugaba, shine jagoran ku ko a wannan tafiya din, shine albashin ma shi yake ɗaukar sunayen ku, shi yake ɗaukar lambobin wayan ku akai banki da sauran, haka ne ko ba haka ba ne?
Ina jin ka.
Ba gani kila ko kai masa wani laifi ne?
Wani laifi? Ai tsakanin ɗa da uba ma ana samu Allah ana za a sasanci. Ni dai ban san abin da na mai ba. In kuma akwai abin da na mai sai ya kira ni ya ga ina lamban shi, yana da lamba na. Eh, kai Eli bai kira ni, zan kira shi in gaishe shi. A gane?
Gaskiya ne.
Duk wanda ka sani wata ƙungiya na jihar Kano, ai na jihar Najeriya nan, wani dan ba ne ne. Ban cire ma dan Sokoto ba, ban cire ma an Tsalite, ban cire ma an Barewa ba. Ka gane? Suna dama ba ruku birnin Kebbi. Ka gane? Suna dama duk wani ƙungiya hannun Lagos. Duk wanda ka sani, ba wannan kira, ba wannan kira in ce mu gaisa. To amma wani ganin ka kira shi yana ganin kamar maula ka zo kuma ka zo nan. A kawai gaisuwa ce. To amma mafi akasari in kana kiran wani ma sai kamar ka kira shi ne don yi ma wani abu. To ba haka ba ne ba. Ka gaisuwa ma wani abu ce. Duk wanda kake kaza da shi ya kamata a ce kana biyayya.
Haka ne.
To duk inda kake tsammani irin wannan sabogin.
Dan Aliyu, akwai wani batu bayan batunka, za mu ƙara dawowa bayan kan batunka. Akwai wani batu wanda za mu iya cewa yana cewa ƙananan 'yan dambe tuwo a ƙwarya, kuma ku manya ne a wannan harkar. Ku ya kamata a ce kuna magana in ku ga an danne na ƙasar ku. Akwai ƙwaro, ɗan dambe ne na ɓangaren arewa, kuma akwai cece kucen da kwanaki ya biyo baya wanda an masa ajo a daidai, wanda aka ce an tara masa kuɗi, ya samu kuɗin ajo naira 250,000. Kila ka ji labari ko baka ji ba. 250,000 ɗin nan sai aka ce an aika Mamman Bashar ɗan Liti, lokacin da shi ƙwaro ɗan Kano ne, aka ce ya tafi gida, amma an aika da Mamman Bashar ɗan Liti wannan kuɗi naira 200,000 za a je a sai masa fili. Bayan kwana biyu sai shi ƙwaro ya koka ya ce to yana so a bashi kuɗinsa. Ƴan uwansa suka zo suka ce suna so a bashi kuɗinsa, wanda Ali Zuma ya masa ajo ya turo masa da wannan kuɗi. To bayan kwana biyu sai aka ga Mamman Bashar ɗan Liti ya fito cikin midiya ya yi bayani, ya ce shi 200,000 da ake cewa Ali Zuma ke ya aiko masa, 250,000 kai, bai aiko masa 250,000 ba, amma ya aiko masa da 50,000. A cikin 50,000 kuma ya ɗauki naira 20,000 ya ba ƙwaro a lokacin. Kaga saura nawa kenan? Saura 30,000.
30,000.
Ya ce to ga 30,000 tasa ta ƙwaro da ragowar, ya ce kuma gashi a rubuce 30,000 ɗin nan. Don haka sauran 250,000, sauran 200,000 a je a nema wajen Ali Zuma. Kuma wannan ajo akalla an kai kusan shekara da yin wannan ajo, har yanzu ƙwaro ba a bashi wannan kuɗin ba. Ku 'yan dambe wanda ke ku manya ne, me yasa ba kwa tashi ku koka akan kwato wa irin waɗannan ƙanana haƙƙi, Aliyu?
To assalamu alaikum ɗan jarida. Ba kai ga daga nesa ba, ka san wani abu? Ciwon ɗan nan ba ne. Ka san wani abu da dai a ce kama akwai lokacin da aka ce 'yan dambe su haɗa kansu. Kudu su haɗa kansu, Gurmaɗa su haɗa kansu, Arewa su haɗa kansu. To ka gane, duka tsakanin 'yan damba da 'yan damba akwai wanda ba su san wannan, bai san wannan, wannan bai san wannan. Wannan kanshi kawai ya sani, wannan kanshi ya sani, wannan kanshi ya sani. To majority in ka ce irin wannan abubuwan za ka yi, za a ce ma ka fiye munafunci, ko kuma a ce ka fi son wannan ba ka son wannan. Abin da nake son ka gane, inda a ce tun lokacin baya wani zama da aka yi Katsina, Allah ji kan bakon ɗan kana bai mutu baya da rai. Ga ni ga shiga a watan ɗan manzon aka yi maganan nan, ga allon bata isakka, ga bahagon 'yan sanda.
Aka ce da za a 'yan dambe su haɗa kansu, ƙungiya da su tare namu ba, duk abin da muka ce su yi zamu. Amma gane 'yan ɗan dambe bai san abin da yake yi ba, bai sanya ƙungiya suke yi so suke yin yadda suka ga dama da shi. Ka gane? Ɗan dambe bai san mutuncin kanshi ba, abin da ƙungiyar ce gani kawai sai abin da aka ga dama a yi mai. Ka gane? To duk wani lahin na 'yan dambe ne. Ina so in kai ka, ka san shi ɗan dambe da ka fara tasowa duniya tana son ka, to kai gani kake ma fa wanda ka zo ka samu haka gani za ka yi kanka ɗaya da shi.
Dan Aliyu, ka fita daga tambayar da
Ina so in kai ka.
Ina tare da kai.
Ina so in kai ka akan abin da kake tambaya ta. A gane? Ai ƙwaro ba wai ba zan baka ansa akan abin da nake niyya ba. Ka gane? Ba shi kaɗai ba, ƙwaro ganin shi ake kawo bai da hankali, amma yana da iyaye, ai ba wai daga sama ya faɗo ba, ko ba haka wani ba. Wannan tsakaninka da kai wa ɗan liti an ba shi 50,000, Ali Zuma 200,000 da hannun shi. Wannan tsakanin wannan ɗan liti shi misali ba ruwan shi, wannan kes yana hannun Ali Zuma. A gane? To ai shi abin da sanya Ali Zuma mai bashi wannan kuɗin, magana yake ƙwaro ka bai da hankali ne ya ki bashi wannan kuɗin.
Akwai wani ɗan dambe ƙarami ko babba wanda aka taɓa irin haka, a ce an yi ajo har an ci ga an shelanta a duniya cewa an bashi dubu kaza, kuma yanzu ya zama an hana shi wannan kuɗin?
Eh to wannan ne gaskiya ban taɓa ji ba.
To me yasa shi ƙwaro shi kaɗai aka yi wa haka? Kuma ku manyan sa ba ku tashi kun yi magana ba.
To ni ban ma san lokacin da aka yi min ajo ba domin Allah. A gane? Amma inda a ce ina guri wannan kuɗin ina iya zuwa ni zan anshe su. Eh, duk abin da za a ce ana iya cewa ko zan mai waye ko kuma na mai na ji dan abin da za a faɗa. A gane? Wanda bai su wannan ma ba su kai ƙwaro ba, ni nan anshi kuɗin ajin su. Suna da dama. Ni wallahi tallahi in zaka samu duniya a harkar nan wallahi ba ni bakin cikin ita.
Dan Aliyu, wannan kuɗi na ƙwaro wanda yake ya daɗe a inda aka ce an masa ajo ɗin ya kai wasu shekaru, kuma har aka tashi aka masa wannan ajo, kuma gashi ya tashi a ce ya tsira da naira 50,000, kuma ajin nan an shelanta a duniya cewa an samu an bashi kuɗi naira 250,000, kuma daga baya ta bayyana shi Mamman Bashir Aliti ya bayyana cewa shi wannan kuɗi 50,000 aka turo masa, kuma ga kuɗi ya tattara ya bawa shi ƙwaro. Ya ce har ma ya ce a nemi naira, a nemi sauran kuɗi a wajen Ali Zuma. To har yanzu Ali Zuma ba a ji ya fito ya yi bayani akan wannan kuɗin ƙwaro ba, ba a ji Ali Zuma ya fito ya ce a ga inda kuɗin ƙwaro suke ba, ba a ji Ali Zuma ya fito ya ce a ƙwaro rana ka zo ya karɓo, ya zo ya karɓi kuɗinsa ba. To dan Aliyu, ku a matsayin ku na ɗan dambe ko manya wanda kun ci wannan kun ci albarkar wannan dambe, su waɗannan yara ƙasan ku kuke, kana ga bai kamata ku fito ku nuna duniya cewa wannan kuɗi haƙƙin ƙwaro ne, ya kamata a ce shi wanda ake zargin kuɗin na hannunsa ya fito ya bashi kuɗinsa ba?
Ka gane mana. Abin da nake so ka gane yanzu, ni in hito. Ni ina hito wallahi ba kawai ɗan zan hito ba. Ni da man na ya ƙaurin suna
Dan Aliyu, kana jin tsoron kai baƙin jini ne bayan haƙƙi ne?
To ai bari in kai ka duk wani ƙungiya na Najeriya ga baki ɗaya. In dai ƙungiyar damba ne ba wanda ce ina tsoron shi wallahi. Ni da fa ka ga nama to ni ba kai man abin da nake so ba. Ka gane? Amma ni in dai akan haƙina ne fa to sai dai rai halin shi wallahi. Ba wata ƙungiya, duk abin da kake so ƙungiya ni ina zo a gidanka zan ma wallahi. Duk abin da kake so zan ma, amma bai kamata a ce ni ka bata min ba. Wannan abin da nake son ka gane wannan tsakanin su ne. To ai ƙwaro yana da masu gidaje a daidai. Ka sani ko an ba masu gidajen shi kuɗin ko kuma suna hannun shi. Saboda a fuskar yake mai yance ba.
Akasari.
Akasari akan abin da ƙwaro zai samu a gidan dambe. Wani lokacin ma bai jira kowa ba sai dai zai samu masu gidajen shi. Wannan abin da kake magana kuɗin azu, su ma na san Ali Zuma shi in yayi azu confirm a ranar da ya magana ajin nan, a ranar zai iya ba da kuɗi ko a ƙi ba ƙwaro ko kuma a ba masu gidajen shi. Ali Zuma bai da wannan. Bari in kai ka duniyar dambe ba wanda Ali Zuma, ba wai ina gaya ma wai in yabe shi ba ne. Duniyar dambe tunda ake ban ajo Kano, Kaduna, Katsina, duk inda ake man ajo ba wanda ya taɓa man abin da Ali Zuma ya ba. Tunda nake yin nan ba a taɓa ban naira 500,000 ba kaji ba an ma da aka taɓa ma kai na aka fara.
Aka ɗauki kuɗi cash 500,000.
Naira 500,000 aka bani. Ba wai ina yaban shi ba ne, duk wanda ya man wani na suna wani. A gane? Ko ba ni kaɗai ba, ya mu wa'ansu ƙananu gabana ya ba su kuɗi.
Alzuma wannan kuɗin ban cewa suna hannun shi, ban cewa ba su hannun shi. Domin a saboda na gaya ma ƙwaro an yi mai ajo still ana iya ba ƙwaro abin da zai ansa, amma i kuɗaɗen Alzuma yana iya ba masu gidajen shi.
To ai dan Aliyu, tun da Mamman Bashir Ali ya fito yayi wannan bidiyo yayi yawo, da Mamman Bashir Ali ya fito ya ce a nemi sauran kuɗi wajen Ali Zuma. Idan yanzu wannan kuɗin yana hannun masu gidajen sa, ya kamata Ali Zuma ya fito ya yi wa duniya bayani cewa wannan kuɗi yana hannun wane ko yana hannun wane mai gidan ƙwaro. Amma har yanzu babu shi Ali Zuma bai fito yayi bayani wa duniya cewa kuɗin nan ga hannun wanda suke ba. Kaga an ce shiru ma magana ce. Ali Zuma ya yi shiru har yanzu tunda Mamman Bashir Ali ya fito ya ce a nemi sauran kuɗi wajen Ali Zuma.
To ka sani ya ga bidiyon ko bai ga bidiyon ba?
A ya gani.
A in ya gani dole sai ya mai da murtani, ya sani.
Saboda bidiyon ya yawo.
To ai misali abin da nake son gani a YouTube aka ɗora ko a TikTok ko kuma a WhatsApp.
An tura wannan shi bayani na Mamman Bashir Aliti a group group da YouTube da sauran duk wuraren da ka san kafa na sadarwa.
To wannan tsakaninka da Ali Zuma, tsakaninka Ali, to wannan ne ni ba su tsakaninsu ba. Ko ba gaskiya ba. Amma duka su ba wanda nake tsoro. Abin da nake son ka gane, kada wai a zo a ce na shiga tsakaninsu, wannan muharas ce tsakaninsu. Ni wannan kuɗin dambe, a gane wannan kuɗin dambe na ƙwaro ban san ina suke ba, amma dai ko suna hannun yan masu gidajen ƙwaro, Ali Zuma ya ba su ko bai ba su ba, to wannan ne ban sani ba.
To masu kallo, To masu kallo, kuna jin mu tare da dan Aliyu dan Shago. Wato kuɗin ƙwaro wanda ake kace na ce a kansa, wanda aka yi masa ajo, dan Aliyu dan Shago yana zargin kila ko suna hannun masu gidajen ƙwaro ne, ba wai ya tabbatar ba ne. To in ma ko ina wannan kuɗin suka yi batan dabo, ana roƙo da Allah wannan yaro a nemo wannan kuɗi a bashi haƙƙinsa, tunda haƙƙinsa da kuma maraya ne, Kuma wannan kuɗi da shi ne gaba zai duba in wani fili ya siya ko wani abu, zai duba ya ce ga abin da yayi wanda wani ya bashi.
uwa bai da uba.
Ba muna cin mutuncin wani ba ne ko cin zarafin wani. Duk inda wannan kuɗi suke, da Allah kai Alizuma mai gida kake ga waɗannan yara, kuma kai kamar uba ne a wajen su, ba cin mutunci ba ne, ba cin zarafi ba ne. Da Allah duk inda wannan kuɗi yake, in ma yana hannun wani mai gidansa ne, in ma a wajen ka yake, ba cin mutunci ba ne wannan bayani da muke da Allah.
Kuma ina da magana
a bawa ƙwaro inda a nemo inda wannan kuɗi suka yi batan dabo, a bawa ƙwaro kuɗin sa.
Ina da magana.
To an Aliyu.
Akan ƙungiyoyi kuma.
To.
Na dan magabaki ɗaya ina neman alfarma wanda na san ni ina nemi ta za a iya mu. Ko ba gaskiya ba. Yawa, saboda ni dai sai dai a riƙa haƙuri da ni, saboda ni ban barin ta kwana. Kuma kowa man sai na mai. Abin da nake son ƴan ƙungiyoyin dambe su man, su yi adalci, su bibiya dan Allah. Ni akan haƙina, akan albashina wanda ake biya na jihar Kano. Akwai Fiyalu ƙungiyar Kaduna, akwai ɗan Sokoto ƙungiyar Katsina, akwai yanzu sabo ƙungiyar Katsina.
Aminu.
Aminu ɗan Auta. Akwai ƙungiyar Lagos Aminu Goje. Akwai Faruku Birnin Kebbi.
Birnin Kebbi.
Akwai Ɓamɓarewa.
Akwai Marogi da ke Makwa.
Akwai Ali Zuma. Akwai Marogi ke yake Marogi.
Marogi.
Makwa. Dan manzon Allah da ƴan kallon mu na
Akwai su Baba Bakusu.
Da su Baba Bakusu. Dan manzon Allah akwai ƴan kallon mu, ai ƴan kallon mu na Jamus da Kudu da Gurmaɗa da Jamus. Dan manzon Allah ni abin da na faɗi akan haƙina, a je a bibi ɗan liti. Ni yanzu me dalilin hana ni biyan albashi na, wani kuma laifi ne? In laifi ne sai a gaya min abin da ya sanya haka. Ni dai ban san na yi laifi ba. Duniya dan abin da aka yi, in dai a harka ce da jihar Kano akan wai an sanya an daina biya, ni ban san inda ne ba. Amma wallahi tallahi ba da wannan kuɗin na dogara ba, ba da su da dogara ba, da a biya ne da kada a biya ne, Allah ma ya sani. Ni dai ina son saboda ƴan uwana suna kan kukan akan haƙina da ba a biya ni ba, a ce kowa ana biyan shi, amma ni kaɗai ba a biya na. Wata biyu kenan, naira 110,000.
To masu kallo, dan Aliyu dan Shago kenan a wannan zaure namu na mu tattauna. Kuma Mamman Bashir Dan Liti, wannan sako ne daga dan Aliyu dan Shago, ba cin zarafi ba ne, ba cin mutuncin wani ba ne. Idan ka ji wannan sako, da Allah duk inda wannan albashi yake na dan Aliyu dan Shago ya batan dabo, a lalubo shi a dinga tura dan Aliyu dan Shago. In ma wani matsala ka samu daga banki, kai uba ne a wajen dan Aliyu dan Shago, Mamman Bashir Dan Liti kuma uba ne ga kowa. Kaga ana ce maka mai rabon tuwon gayya.
An samu matsala ta banki gaba ki ɗaya, ba ni kaɗai abin da shawa ba. Mun wani ɗan wasa jihar Kano sai ya samu. Amma ni kaɗai, ku tsaya ku duba ku yi magana ai domin Allah. In.
Mai ji sakare mai sare ba sakare ba ne. Ne ba wani abu ɗan na ce ya min ba, kuma ni ban mai wani abu ba, amma in akwai wani abu ko wani haɗa ko kuma wani ya je ya silan a dakatar da ni saboda akwai wa'anda ba su jarumtar da ni ba. Duk abin da ake so ina yi, wa'anda ba su ci ma ana biyan su, amma ni kuma za a ci an dakatar da ni. Ɗan uwana bakon 'yan sanda ya kuka akai, a watan ɗan manzo ya kuka akai, alƙalin Bello ya kuka akai, sai duk wani yaro to dinga sanan ne da dama wanda na isa da su.
Gaskiya ne.
Yan takwando ma da na kai masu kuka suka ce wallahi tallahi an san inda wannan kuɗin suke, babu wani magana banki. Gwamnatin jihar Kano tana biyan duk wani ɗan wasa, duk wani ma'aikacin gwamnati na Kano. Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Eh, wallahi tallahi ana biya, amma kuɗi na suna nan, sun san an san inda suka yi. Gumina ne, wahala ta ci, Allah kuma ya sani, ko ci haƙin wani Allah ba zai bar shi ba.
Haka ne.
Yawwa.
To dan Aliyu ɗan Shago, za mu iya cewa kusan ƙarshen wannan tattauna tamu kenan a wannan lokaci. Kuma kamar yadda muka faɗa, Mamman Bashir Aliti sako ne dan Aliyu ɗan Shago yake tura maka domin kai ne uba a wannan tafiya. Kuma na san idan ka kalli wannan jawabi, wannan kuɗi ba wai sun ishe ka wani abu bane ba. Shi dan Aliyu ɗan Shago ba ya ce yana zargin wai ka cinye wannan kuɗi bane. Idan a dai bincika a gane inda wannan albashi dan Aliyu ɗan Shago ya batan dabo, in ma ya batan dabo zuwa ga wani waje ne, a kwakulo su a dinga tura dan Aliyu ɗan Shago kuɗin sa. Sako ne daga ɗan Aliyu ɗan Shago. Masu kallo, mun gode da wannan.
Kuma in cire haƙi, in cire raina akan abin in cire.
A'a, ai ba za ka canza haƙƙinka ne dan Aliyu.
A misali wai ko ba
ba za ka cire rai ba tunda haƙƙinka ne, kuma ka yi kira ne a shi maka haƙƙinka.
Misali nake magana, kamar ana ganin kamar shi ne dogara shi. A ni ma ɗan kasuwa ne, da dan da ba dan ba ya kasuwa, mahaifi na ɗan kasuwa ne, har gobe na zo ya ja ni in je in harkar. Ba dan ba ka yawan ba, ra'ayi na shigo na kawo na zo ina yi saboda jarumta, kuma duk inda ake jarumta ba wacce ban ba.
To dan Aliyu ɗan Shago, mun gode da wannan tattaunawa da muka yi. Idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara neman dan Aliyu ɗan Shago mu ji a wannan kuɗi sun zo ko ba su zo ba. A'a, in sun zo, dan Aliyu ɗan Shago, za mu ƙara neman ka domin kai wa gwamnatin jihar Kano godiya, kuma kai wa shi Mamman Bashir Aliyu godiya. Idan kuma ba su zo ba kuɗin nan har zuwa wani lokaci, za mu ƙara neman ka dan Aliyu ɗan Shago domin ka ƙara kokawa a wani lokaci kuma wanda ba nan ba. Masu kallo, mun gode da wannan.
Kuma na ƙarari ko wani lokaci ka neman duk abin da ke son zan buɗe ma aiki.